رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا جمعة 28 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1446, daidai da 28 ga watan Maris, miladiya Annabi Isa 2025. Kamar yau muka fara wannan karatu, muka ce mun fara, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Gashi addu'a da muka yi Allah ya karɓa, Allah ya kawo mu ƙarshen lafiya. Yanzu ma kuma za mu ƙara yin addu'a, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa lafiya, da ranmu da lafiyarmu da cikakken imani da yalwa arziki da cikakken lafiya, albarkar manzo Allah. Da haka dama shi lamarin Allah haka yake, duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Wannan yana nuna mana cewa mu ma yadda muke da farko, wata ran za a ce wata rana babu mu, kamar yadda iyayenmu da kakanninmu wasu mun san su amma yanzu babu su. Haka muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, wasu yanzu ba ma tare da su. Akwai wanda mun yi zama da su bara a nan, amma bana babu su. Duka wannan ishara ce ta cewa kuma ɗan adam ya zama mai aikin alkhairi domin tattalin abin da zai samu nan gaba. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Na'am, akwai wani bawan Allah ne da ya aiko tambaya, ya ce malam ya ji a cikin tafsirin ka mun yi magana akan baitin Maulana Shehu Ibrahim da yake magana akan wa man yuhibbani, wanda yake cewa duk wanda ya gani zai shiga aljanna. To shine yake neman malam ya yi ƙarin bayani akan wannan baiti na Maulana Shehu Ibrahim.
Wannan ya ɗauko aiki. Amma dai lallai lokacin da muke tafsiri mun yi magana akan akwai maganganu da bayan Allah suke yi wanda yare ne na uwa sai 'ya'yanta, kamar da kowane jama'a suna da yarensu. Da za ka samu teloli, akwai yarensu wanda in suka yi, in kai ba tela ba ne ba za ka gane ba. Haka in ka samu 'yan kasuwa akwai irin yarensu. Haka in ka samu kanikawa, har nake ba da labari yanzu da za ka ji wurin bakaniki sai ce maka ba ni sufana 17. To ka kai in ba bakanike ba dan uwansa sai ka ƙirga guda 17, amma yaron sa tunda ya gane yaran sai ɗauko guda ɗaya. To haka su ma bayan Allah sufaye suna da yare irin nasu. Babban abin da ke ba matsala a wannan zamanin shine an samu 'yansu mutane wanda da sun karanta larabci to kawai suna ganin da abin da aka faɗa suka fassara, to wannan abin da suka gane din shikenan, kowa dole sai ya yarda da haka. To wannan ba daidai ba ne. Da haka maganar Shehu da ya ce man yuhibbuni man yarani fi jannatil kulli bila buhtani iz ana li khalifati Tijani mawhibatan Ahmad al-Adnani, wannan wata magana ce wadda ta daɗe tana yawo, ko mutane ana ta maganganu iri-iri a cikin amawan mutane da kuma jahilai da wanda ba san ma inda sufanci ya dosa ba. Akwai masu kafirtawa, banda masu bid'antarwa, banda gashin abubuwa daban-daban. Amma sai kai musu uzuri na rashin sani, domin jahilci an ce wani lokacin ya fi hauka. Maulana Shehu Atiku, Allah ya ƙara masa yadda, an taɓa tambayar shi wannan tambayar, amma sai mutum ɗan littafi ɗan ƙarami akan amsar wannan baiti. Sai yake cewa a cikin jawabin da ya cewa Shehu da ya ce wanda ya gani ya so ni yana cikin aljanna, har ma yake cewa domin ni halifan Shehu Tijjani, kuma wannan wata kyauta ce daga Ahmad al-Adnani manzon Allah. To wannan abu ne wanda yake mai sauƙin fahimta, amma ga wanda zuciyar shi take a buɗe zai gane ɗin, amma wanda zuciyar shi take a rufe ko an faɗa ba zai gane ba. Da haka yanzu muna magana ne da waɗanda zuciyarsu ta buɗe ta sun karɓi gaskiya. Kowa ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi yana cewa idza amartum bi riyadil jannati farta'u, in za ku wuce ta dausayin aljanna ku tsaya ku kiwo. Sahabbai suka ce ma riyadul janna, ina ne dausayin aljanna, ko me dausayin aljanna ya Rasulullah? Sai ce hilaqul zikiri, inda aka kewaye ana zikirin Allah, nan dausayin aljanna ne. Ashe akwai dausayin aljanna a duniya, amma Annabi ce in za ka wuce ka tsaya kai ma ka shiga. Ashe kenan ana shiga aljannar a duniya kenan. Akwai wani littafi Alwabil Sayyib min al-Kalim Tayyib na Ibn al-Qayyim ne ma, kaga almajirin Ibn Taymiyyah ne, amma a ciki ya kawo maganganu hadan Ibn Taymiyyah. Abin da sai ya kawo magana Ibn Taymiyyah saboda su sun yarda da shi.
Amma mun gane Ibn Taymiyya da ka faɗe ta da ka faɗi maganar malamin unguwar mu duk ɗaya ne a wajen mu, amma muna faɗa saboda su sun fi yarda da shi. To shine yake faɗa wata kalma, yake cewa inna fi dunya jannatun, a cikin a duniya akwai ta aljanna, man lam yadkhulha la yadkhul jannatal akhirati, wanda bai shiga wannan aljanna ta duniya ba, ba zai shiga ta lahira ba. An fahimci aljanna anan? To sai mu tafi Qur'ani. Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatani, duk wanda ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa ya ba Allah da gaske, Allah zai ba shi aljanna guda biyu. Shin aljanna guda biyu ce? A'a, aljanna ɗaya ce wadda muka sani. Allah ya ce jannatin tajri, ita ce ta lahira. Sai dai kawai Allah ya faɗa mana akwai jannatu adn, jannatul ma'awa, jannatul khuldi da sauransu. To ina ɗayar? To shi malamai arifai masana Allah suka ce aljannan nan ɗaya ta duniya ce, ɗaya kuma ta lahira, shine jannata na ɗin. In dai ka ji tsoron Allah, ka bi manzon Allah da kyau, to za ka samu aljanna a duniya, za ka samu aljanna a lahira. To sai mu dawo kan maganar Shehu, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu masanin Allah ne, arifi ne, duk duniya ta yadda mutumin kirki ne. Saboda haka to idan ka gan shi gani na yadda, gani na biyayya, kamar yadda manzon Allah sallama duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Amma me yasa su Abu Jahal suka gan shi ba su shiga aljanna ba? Saboda su ba annabi suka gani ba, yatimu Abi Talib suka gani. Na ga shi ma Shehu Ibrahim, wanda ya ga Ibrahim Inyas dan Abdullahi, bai ga Ibrahim a Shehu Ibrahim Inyas sahibu lokaci ba, to ba da shi ake magana ba. Ana magana da wanda ya gan shi kuma ya yarda da shi, kuma yake yin aiki irin nasa na bin Allah da manzon Allah sau da ƙafa, yake zikiri kamar da shi da ma shugaban masu zikiri ne. To wannan tabbas kada'an yana cikin aljannan nan da aka faɗa, jannatul ma'arif. Akwai jannatul ma'arif, akwai jannatul zakharif. Jannatul ma'arif ita ce aljanna ta ma'arifa, ta sanin Allah. Jannatul zakharif kuma ita ce aljanna da maza da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, wanda in an mata za a shige ta. Da haka abin da shi yake nufi, duk wanda ya gan shi kuma ya so shi, amma gani na yadda na bi, sannan kuma yake son shi, san da yake, duk wanda yake son shi kowa ya sani ya san shi ne saboda yana son manzon Allah. To wannan kada'an dole za ka same shi yana shigowa ana zikiri da shi. Shi ko duk wanda ya shigo cikin zikiri to ya shigo cikin aljanna, wannan babu kokonto. Sai ce to wannan fa abin da yasa na zama haka, iza annani khalifatu Tijani, domin ni halifan Shehu Tijani ne. Shi ma Shehu Tijani wanda ya gan shi ya so shi ya bi shi a basabin da yake wa Allah da manzon Allah, to shi ma fa haka ne. Sai ce to wannan me yasa kuka samu wannan? Sai ce mawhibatan min Ahmad al-Adanani, kyauta ce daga Annabi Muhammad. Shi fa Annabi Muhammad yana yin kyauta ko baya yi? Wannan a taƙaice duk wanda ya fahimta kila zai iya ganewa. Amma wa intanan ka masu soki burutsu suke cewa ai gashi nan ya ce wani bai shiga dan aljanna kaza kaza, wannan sai kai musu uzuri na jahilci. Shi ko jahilci da ma ya fi hauka, Allah ya kiyaye. Na'am.
Tambaya ta gaba ita ce, akwai wata game da ake, ko kuma dai wasu suna cewa caca ce, wacce ake yi ta bet. To shine kyauta dai ake bayarwa dai, kamar in mutum ya cike ƙwallo ake, sai mutum ya canka ya ce wa'ancan club ɗin za su ci kamar kaza, wa'ancan kuma ba za su ci ba. To idan kai wannan ka canka, idan ka ci, to ana ba da kyauta, za a turo wa mutum kuɗi. To shine ake tambaya akan cewa wannan ɗin ya tabbata kamar caca aka aikata, kuma wanda ya ci halaka ya ci ko kuma ba halaka ya ci ba? Sannan kuma abu na gaba, wanda ya samu wannan kyautar idan ya ba wani ya ci, idan haram ne shi ma haram ya ci ko kuma halaka ya ci? Wannan shi ne tambaya.
Da shi wanda ya wannan caca ya yi, kuma shi cin kuɗin caca haramun ne. Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Ita caca kala kala ce. Akwai caca da zaka sa kuɗi in sa kuɗi, sai ka cinye ni ko in cinye ka. Akwai cacar da zaka ce idan abu kaza ya faru zan biya ka kaza, in kaza ya faru zai faru zaka biya ni kaza. Wannan ta faru zamanin manzon Allah kafin a haramta caca. Sayyidina Abubakar lokacin da ake yaƙi tsakanin Farisa da Rum, sai ya ce in dai Rum ta ci Farisa, wato zai ba da kaza. Da shi da wani kafiri suka yi magana. Abin da sa suka yi wannan, su mutanen Rum Kiristoci ne, shi kuma Kirista ya fi alaƙa da musulmi saboda yana bin addinin Annabi Isa, shi ko addinin Annabi Isa ɗan uwan Annabi Muhammad ne. Su kuma mutanen Farisa suna bautar wuta. To kaga wanda suke bautar wuta sun fi alaƙa da masu bautar gumaka.
To sai zama su mutanen Makka masu bautar gumaka suna son Farisa ta ci Rum, shi kuma sai na Abubakar yana son Rum ta ci Farisa. To da aka yi abin da aka yi kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara. To daga nan da Allah ya saukar da innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu, sai aka haramta wannan. Wannan ya nuna mana kenan ashe duk abin da za a ce a yi canki, idan wane ya ci za ka samu wani abu, wani abu sunan shata. Da aka wanda ya ci wannan kuɗin ya ci da walwala, ya ci haramun. Kai kuma da aka san ma ka ci, akwai abu guda biyu. Idan ka ci ka san kuɗin caca ne, ina fata ana ganewa, to kuma dai ka san abin da ka ci ba sai an gaya maka. Amma idan baka sani ba, kana kada ka kawo gari baka da ko sisi, aka baka 5,000 kai ce wani ka ci halal ko haka. Amma in ka sani wannan caca yake ya siyo kuɗin caca baka, kai ma ka san abin da ka ci. Allah ya kiyaye. Masha Allah, Allahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba. Akwai wanda suka kasance kullum suna kwance guri ɗaya, za su tashi su yi sahur. To sai ya zama da sai wata rana sai suka makara, kawai suna tashi sai suka fara sahur, ba su ankara ba sai bayan sun gama sahur ɗin sai suka duba suka ga lokaci yayi, har lokacin sallah yayi. To shine suke tambaya game da azumin su.
Allah kai bayan sallar sai salama. Sun ci abinci lokacin da bai kamata a ci ba. Amma akwai magana a nan. Akwai hadisin manzon Allah ya tabbata wanda wani mutum ya ci abinci da azumi ana cin ba bisa kuskure, sai annabi ya ce Allah ya ciyar da kai. An gane ko? Bi ma'ana ba sai ya rama ba. So idan aka duba wannan gundaren hadisi aka yi fatawa akan wannan, to shi ma nan sai ya zama irin wannan, saboda sun yi ne a bisa kuskure ba da ganganci ba. Amma don samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma mutum yi abin da zai je hankalin shi ya nutsu, tunda kai ka san ka ci abinci bayan hudowa alfijir, kuma ka san azumi ka'idarsa ana daina cin abinci ne kafin hudowa alfijir, don Allah kan bayan sallah sai ka rama guda ɗaya kawai, shikenan.
Akwai wanda ya kasance yana da mata ne, sai ya mata saki guda ɗaya. To shine kuma a tsakaninsu sai ya koma ya je wajen matar da neman su daidaita kansu. To shine ake tambaya, ya halatta iya tsakanin su ce sun sulhunta ya mai da matar shi, ko kuma akwai wani abu da ya kamata a yi? Na'am.
Shi dama sakin aure in dai ɗaya ne, shi ake cewa saki raja'i, saki ɗaya ko biyu. Ai ko a waya kai mata waya ka ce wance ina mai da ke, shikenan ta koma. Idan kuma ka bi tsarin da Allah ya ce ka yi, an ce idan ka saki matarka to ka bar gidan, ta tsaya ce idda a cikin gidan. Ya tsallaka tun nisa fa da kuma da ita da ne Allah ya bayyana mana cikin Alƙur'ani. To inda tana gidanka take yin wannan idda, rannan kawai sai ka siyo kayan miya da kuɗin cefane, kawai sai ka bata, sai bismillah ga shi yake mana abinci, da niyyar ka mai da ita, ba ma sai ka faɗa da baki ba, kawai ta koma. Ai dama matar ka ce, har sai in ta yi jini uku, salasata quru, sannan ta fita daga igiyarka. Naka tsakanin kai da ita in kuka koma shi kenan yayi daidai, illa dai ana son ya zama akwai shaidu. Ni wani ka kira ko babanta ko ɗan uwanta ko wani kai ɗan uwanka ko wani magabacin ta, ya zama ka kafa shaida cewa na mai da wance. Ko da tsakanin kai da ita ne a gida ka ba kuɗin cefane da niyyar ka mai da ita, to ya zama kuma ka kafa shaidu wanda za su shaida cewa ka mai da ita. Domin shi sakin ya kai shi nan da nan zai yaɗu, kowa ya sani, amma kuma ba lallai kowa ya sani ba. Mutane kuma sun fi bibiyar sharri akan alkhairi. Na haka wani yana ganin an koma sai ce ai wannan suna can sun ya sake ta, amma ya ci gaba da abin da ya ga dama da ita. To shi sa a addinin musulunci ana son lalle idan ka mai da matarka ko kai da ita kace ka mai da ita ta koma, amma kuma ka kafa shaidu akan komawar tata. Wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya lissafa mana abubuwan da ya haramta mana na daga abubuwan ci. Kamar da aka sani, shi asali na komai halal ne. Duk abin da ka gani a duniya asalin shi halal ne, sai in Allah ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Saka duk abin da kaji Allah bai lissafa shi a cikin haram ba, wani abin sunan shi halal. To a nan sai Allah ya lissafa mana ce hurrimat alaikumul maitatu, an hana, an haramta a gare ku wato cin mushe. Duk abin da ya mutu ba tare da an yanka shi ba, mushe ne, to wannan haramun ne. Waddamu, haka nan an haramta muku shan jini. Jinin da aka yanka dabba ya zubo, to wannan haramun ne a ci wannan jinin ko ta wace irin siga. An ce akwai maha'intan da suke ɗiba wannan jinin su kilishi da shi su sayarwa da mutane. To kaga suna ba mutane abin da yake na haramun. Sai dai malamai sun ce kamar jinin da ya daskare a cikin dabba ko a tsakanin jijiya, ya daskare ne a ciki, ba wai yana kwarara ba ne aka tara aka daskarar da shi aka yi amfani da shi aka ci. To wanda ya daskare a ciki dan a wajen dahuwa an dafa an cinye shi, wannan babu komai. Haka kuma suka ce kamar hanta, ita ma ai jini ce, kamar saifa, duk jini ne. Domin dama haka Allah ya halicce su a cikin dabba, to nan daban da su. Amma dai jini mai gudana, wannan haramun ne a sha shi ta kowace siga. Shi sa matsafa za ga suna yin abubuwa na shan jini, saboda mafi yawancin duk abin da kaji Allah ya haramta, to za ka samu shaidan shi kuma na amfani da irin wannan abu. Allah ce wa lahamul khinzir, da kuma naman alhanzir, shine alade, kowa ya san shi, shi ma haramun ne cin sa. Kuma duk mai cin naman alade, ya daga cikin abin da zai samu na tagomashi, za ka ga ba shi da kishi. Duk mai cin naman alade, ka je ka binciki arna masu naman alade, za ka ga mutum zai iya ba da aron matar shi ma, saboda ɗabi'u irin na aladu ɗin nan za ka ga ya same shi. To Allah ya haramta. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da kuma duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, kamar ka yanka dabba, ko da dabbar rago ne ko tinkiya ko saniya, kaga su duk abubuwa na halal, ba ma sai aka yanka ba da sunan Allah ba, aka ambaci wani suna, to wannan shi ma haramun ne. Allah ce wal munkhaniqatu, haka nan dabbar da aka makure ta har ta mutu. A zamanin jahiliya suna yin haka, kawai idan ana son a yanka abin yanka, kama shi za a makure shi da ƙarfin tsiya, ya ta shigo shigo har sai ya mutu, sai a je a yanka a ci. Kamar da in ka je ƙasashen Turawa da su ma haka suke, su ma har yanzu a jahiliya suke. Ko kuma ka je bari ka ga inda ake kare kulki, za a sa a daki kanshi kawai ya faɗi ya suma, sai a bi ta kanshi a feɗe shi a cinye. To Allah ya ce da abin da aka makure shi har ya mutu ta ƙarfin tsiya, to ne shi ma haramun ne, ba za a ci shi ba. Wala mawquzatu, da kuma dabbar da aka wato jeho ta daga sama ta faɗo ta mutu, to ita ma wannan haramun ne a ci. Ko kuma aka yi mata duka har ta mutu, to ita ma wannan haramun ne a ci ta. Wannan ɗihatu, da kuma dabbar da ta kashe ‘yar uwarta, ta sa ƙaho ta soke ‘yar uwarta sai ta mutu, to wannan wadda dabbar ta kashe, to ko kuma ko suka kashe junansu, to shi ma wannan haramun ne, ba za a ci ba. Wa ma akala sabu, da kuma abin da zakoki suka kama ko karnuka suka kama suka ci, abin da suka ci suka rage saura, to shi ma nan haramun ne, ba za a ci ba.
Allah ce illa ma zakkaitum, sai wanda aka yanka. Kai ne ka tura karanka sai ya kamo dabba, kafin ta ƙarasa mutuwa sai ya kawo maka, sai ka yanka ta, to wannan kaga ba shi ne ya kashe ta ba. Daga ciki kuma akwai malamai da suka faɗa kamar 'yan farauta waɗanda suka yi wa karnukan su training na farauta, wanda za su saki karnukan, za su sake su da sunan Allah ne. Sannan wannan karen an koya mashi in ya kama abin da ya kama ba zai ci ba sai ya kawo mai gidansa. In ba a mishi wannan training ɗin, in ya kama zai iya ci, to inda ya kashe ya zama mushi. Amma in an sake shi da sunan Allah ya kama ya kawo maka, amma ka sake da sunan Allah kuma ka koya mishi ya koyi yadda ake yi, wannan malamai suka ce za a ci. Amma muna magana akan masu farauta wanda ba su ɗauki farautar a matsayin wani abu na kangara ba. Akwai zaga suna farautar su tsakani da Allah a matsayin wani abu na sana'a ko neman abincinsu. To duk dabbar da ta kamo, zakoki suka kama wani abu ko kura ko kare ko wani abu ya kashe shi, wani abin shi ma haramun ne, ba za a ci ba, sai dai in ya kawo bai karasa mutuwa ba, in ka yanka to nan sai ka ci. Wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma abin da aka yi canfi da shi. Zamanin jahiliya ana yin canfi, sai mutum ya samu wato ainihin kamar dabbobi guda biyu, wannan sai ya rubuta zai yi tafiya, amma idan tafiya alheri ce to dabban za ta nuna wani abu, wannan kuma in ba alheri ba ce za ta nuna wani abu. To idan dabba ta nuna cewa alheri ne a tafiya, to sai kama ta sai a yanka. To wannan camfin da aka yi, to wannan dabbar ko da an yanka ta, ita ma haramun ne, ba za a ci ta ba, saboda mai an riga an shigar da jahiliya a ciki. Shi sa Allah ce zalikum fisik, wannan abin da ake yi fasikanci ne. Da haka tunda an shigar da fasikanci, to Allah ya haramta wannan al'amari gaba ɗaya. Sai Allah ya ce al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum. Wannan aya ta sauka a hajjatul wada, lokacin da Annabi sallama ya buɗe Maka. Kamar da aka sani, hajjatul wada musulunci ya samu ɗaukaka da girma, wanda sahabbai na manzon Allah sun shigo da ƙarfi daga Madina. Sannan aka zo aka buɗe Maka, na ma aka ƙara samun sababbin musulmi. Gaba ɗaya kafirai suka zo suna ƙasƙantar da kansu a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine Allah yake gaya manzon Allah al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum. To yau ɗin nan ya Rasulullahi, ya ku ne ku sani kafirai sun ɗebe ƙauna daga za su iya rusa addinin. Yau ko riga kun balaga, musulunci ƙarfinsa ya kai, naka duk wani kafiri ya san ba zai iya rusa addinin musulunci ba tun a wancan lokacin, tun daga ran da Allah faɗi wannan har zuwa yau kuma akan haka abin yake. Illa ya ka idan ka kafirai suna wani ƙoƙari akan addinin musulunci, suna ƙoƙari ne yadda za su rage mishi ƙarfi, kamar ta hanyar raba kawunan musulmi ko ta hanyar sako musu wasu abubuwa na shubahat. Amma dai addinin musulunci, Allah ya ce ya isa allazina kafaru min dinikum, kafirai sun ɗebe ƙauna daga addinin ku, ba za su iya Musa shi ba. Naka Allah ce fala takshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ni za ku ji tsoro. Allah ce al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na cika addini na a gare ku. Ma'ana hukunce hukunce da sanin halal da sanin haram da duk wani abu da musulunci ya zo da shi, to yau ya cika. Shi sa bayan wannan aya da ta sauka ba ƙara samun wata aya ta sauka da take nuna halacci ko haramci ba, wanda bayan saukar wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu tsawon kwana 81 a duniya yau faci. Da ma'anan inda za ka gane cewa ana nufin halal da haram sun cika, ba za a ƙara komai ba, saboda bayan saukar wannan ayar Annabi ya riƙe kwana 40 zai faci, aka saukar da iza ja'a nasarullahi wal fath. Kaga ya nuna maka cewa wannan ba wai Qur'ani aka gama saukarwa ba, a'a, hukunce hukunce halal da haram da sauran abubuwa, to Allah ya gama, ya cika addini. Shi ne alayma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yadda musulunci shine addinin ku wanda za ku bi ku sami yadda ta. Da haka ita iza ja'a ta sauka saura kwana sallallahu alaihi wa wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih, umarni ne a cikin ta. In nasara Allah ta zo da budin Allah ya zo, za ka ga mutane suna shigowa addinin Allah ƙungiya ƙungiya. To idan wannan abin ya tabbata, fasabbih, ku yi tasbihi, bihamdi rabbika wastaghfiru, ku yi ta istighfari. Daga nan malamai suka ce daga nan ne aka samu asalin ɗariƙa. Nan addini ya cika, ba wani halal ko haram, amma shi istighfari Allah ya zo da shi daga baya domin ƙarfafan musulmi, domin a ci gaba da istighfari. Naka idan kai bakance ka karɓi ɗariƙar Shazaliya ko Rufa'iya ko Tijjaniya ko Kadiriya da niyyar za ka ringa istighfarin nan, to ka bi umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala, tunda ba wai shi Tijjani kake ko sai Abdulkadir ba. To haka bayan wannan kuma sai Allah ya ƙara saukar da wata aya, aya ta ƙarshe ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, tana a cikin suratul Baqara, wanda malaman sun ittifaqi kan cewa wannan ayar ita ce ayar daga ita ba a sake saukawa da manzon Allah wani wahayi ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ce na cika muku addini, haka kada ku ji tsoron kowa, ni za ku ji tsoro. Bisa Allah ya dawo kuma ya ittifaqi akan maganar can ta farko da aka yi magana haramcin abubuwan da Allah ya haramta, sai ce faman durra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda yana cikin buƙata, buƙata kuma da ta zama ta abin da yake na haramun cikin wa'ancan abubuwan da aka lissafa, kana tafiya kana daji, sai ya zama guzurinka ya ƙare, kuma kana jin yunwa, sai ka haɗu da mushe akan hanya, kuma wannan mushen ba ka da zaɓi. To a nan sai aka ce sai ka ɗebi wannan mushen ka gasa ka ci ka yi guzuri. Kana tafiya kana ci, daga ka je inda ka samu wani abu na halal, to daga ran da ka samu wannan abun kuma wannan mushen shi kuma ya zama haramun a gare ka. Naka duk wannan abubuwan da aka haramta saboda lutufi na Allah, idan ka zama cikin matsananciyar buƙatar da zaka iya halaka, ghayra mutajanifin li ismin, ba wajen saban Allah ba, fa inna Allah ghafurur rahim. To Allah mai gafara ne, zaka iya ce kuma rahimin ne, mai jin kai. Allah ba mu dacewa. Na'am.
يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد هبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
يسألك ماذا أحل لهم ولكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين وغير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Allah ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka ya Rasulullah, menene abin da aka halatta a gare su na daga abubuwan ci bayan wa'ancan namu da aka wato halatta da kuma da aka haramta na dabbobi. Yanzu kuma suna tambayar ka ya manzon Allah, a cikin abubuwa na abinci kuma menene abin da aka halatta? To kun san shi manzon Allah in aka tambaye shi, Allah ne ke ba da amsa saboda matsayinsa a gurin Allah. Sai Allah ce to ga amsa daga gare ni, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, uhilla lakum at-tayyibat, mun halatta muku kuma na halatta muku dukkanin abubuwa daɗaɗa masu tsarki. Allah ya halatta maka shi. Ta nan ne muka gano za mu iya shan Fanta, za mu iya shan Mirinda, za mu iya shan soɓo, za mu iya shan Coca Cola, saboda me? Allah ya ce ɗayyibati, duk abin da yake mai daɗi mai tsarki, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shi. Sannan ce ma allamtum min al-jawarihi mukallibina, Sannan a cikin wa'ancan namu da aka haramta muku, to an halatta muku waɗanda kuka koyar da karnukanku yanda ake farauta. Ka ba karanka training ta yanda in ya kamo ba zai kashe ba, in ya kamo ba zai ci ba, sai ya kawo ma. Domin 'yan farauta sun sani akwai karen da yake da ladabi wanda ba zai taɓa cin abu sai ya kawo gidansa ko da yana jin yunwa. To wanda ya zama ya samu wannan training ɗin, to in dai ka za ka sake shi ya kamo zomo ko ya kamo wani abu na daji, to za ka sake shi da sunan Allah. To za ka idan ya kamo da sunan Allah da ka sake shi ya kawo ma, to ko da kafin ya kawo ma abin ya mutu alhalin bai ci komai a cikinsa ba, to wannan shi ma ya halatta ka ci. Shine mukallibi wa allimunahunna mimma allamakum Allah, domin kuna koyar da su daga cikin abin da Allah ya koyar da ku na daga ladubba na farauta. Sai Allah ce fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga cikin abin da aka kama suka kashe shi suka kamo a gare ku. Amma wazkuru smallahi alai, ku ambaci sunan Allah a lokacin da za ku sake su su kamo wannan abin da za su kama. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, dan kada kuma baka saki karanka da sunan Allah ba, ya kamo ma ya kawo ma ya kamo ya kawo maka, sai ka ce ai kawai barka ci. To shi Allah sai a'a, ka ji tsoron Allah. In dai ka san baka yi bismillah ka sake shi ba, to kakka ci, shi ma ya zama mushe, kuma Allah ya haramta cin mushe. Inna Allah sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggawar hisabi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau ɗin nan Allah ya ce mun halatta muku dukkan abubuwa daɗaɗa a gare ku. Daga cikin abubuwan da aka halatta muku, wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka ba wa littafi su ne Yahudawa da Nasara, to halal ne a gare ku. To shine a nan mai tafsiri ya bayani dalla dalla, ya ce ko da Kiristan irin na yanzu ne wanda sun canza, ba irin addinin Annabi Isa suke yi ba, wasu malaman suka ce ya halatta in sun yanka sun ba ku, tun da dai suna da itiƙadin su mabiya addinin Annabi Isa ne, to wannan halal ne idan sun kawo muku abinci ku ci, in sun ba ku nama ku ci. Allah ce a da'amul da zai uku kitaba hilal lakum, abincin su halal ne a gare ku. To kaga a nan ba ana magana shinkafa ba ne ko wake, a ana magana abin da suka yanka ne. Domin ai dama kamar shinkafa ko wake, ko America ka je arna suka baka, ai zaka ci dama, na abu ne wanda yake haram, halal ne kawai nan normal kowa ya sani. Amma ana magana akan abin da suka yanka ne. Amma za ka ga yanzu wasu suna zafafawa, wai su ce abincin Kirsimeti ma aka kawo maka haramun ne, ba za ka ci ba. To kaga wannan ba su fahimci addini ba, ba su fahimci kuma hikimomi na addinin Musulunci ba. Domin karɓar abincinsu ka ci ma tare da su ko ka ci a gabansu su ji daɗi, su ga cewa baka kyamace su ba, a wannan zai sa ka kyautata mu'amala tsakanin kai da su, wanda wata ran wannan zai iya jan su zuwa ga su shigo addini, ko ba haka ba? Misal Allah ce ta'amul ladzina kitaba halal lakum wa ta'amukum halal lahum, sannan abincin ku shi ma halal ne a gare su. Dama shi wannan ba kokonto suna ci. Da yawa ma za ka sukan kawo mutane a yanka, kamar Kirista kuna maƙotaka da shi, za ka ga ya kawo maka abin yanka ka yanka mashi don yana so ka ci. To kaga wannan ya girmama ka. To amma ko da ba kai ka yanka ba, to Allah ya ce halal ne ka ci yankansu. Domin in dai Kirista ne na gaskiya mabiyin addinin Annabi Isa, ko ba Yahude na gaskiya mabiyin addinin Annabi Musa na gaskiya, to lalle su ma suna yanka ne da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah kuma ya ci gaba da magana yana cewa wa ta'amul ladzina kitabun lakum wa ta'amukum wal muhsanatu minal mu'minati, da kuma katangaggun mata daga muminai, su ma wannan halal ne a gare ku ku aure su, waɗanda suke ba masu zina ba. Wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, da kuma katangaggun mata daga cikin matan waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, su ne matan Bayahude ko matan Banasare, ‘'ya'yansu da matansu da suka saka na aure. Da shi ma'anan Allah yana nuna mana cewa ya halatta mu aure su. Wace ce ba za ka aura ba? Shine ba ma guziya wanda ba ta da addini. Me hikimar da aka ce ka aure matan ahal kitabi amma an haramta kai kuma ka ba su ƴarka su aura? Saboda idan ka auri Kirista ka kawo ta gidanka har ta gama rayuwarta, har ta mutu ta koma ga Allah, ba za ta ji an zagi Annabi Isa ba. Sai da shi musulmi Yana girmama Annabi Isa, Jesus, kamar da suke faɗa. Amma idan ka ɗauki ‘yarka ka je ka kai ta wajen Kiristoci suka aure ta, to za ta iya ji an zagi Annabi Muhammadu wata rana. Daga nan kuma za a tada rigima. To shi kuma Allah baya son tada rigima. Da haka aka ce to kai ka auri ‘yarsu ka kawo gidanka, babu laifi, don ba za ka ji zagin annabin ta da shi ba. Sannan mafi yawancin mata suna kan addinin mazajensu ne. Shi sa mafi yawancin mata za ga ba su da aƙida cikakkiya. Ko yanzu a cikin maza ga in mace ta aure ɗan Shi'a sai ta zama ɗan Shi'a, in ta aure ɗariƙa ta zama ɗariƙa, in ta aure ƴar ɗan Ƙur'ani ta zama ƴar Ƙur'ani. Haka ce ko? Ita wacce da za ka ba ta ci ta ƙoshi ta kawai inda kai sai ta biya ruwan su. Dama kamar hawainiya suke, da sun shiga guri kawai sai su saji. Iyayen mu ne, Allah saka musu alkhairi. To Allah ce ya halatta ka aure ba Yahudiya ko ba Nasariya. Idza ataytumuna ujurahunna, amma da sharɗi, Allah ce idan kun ba su sadakin su, amma waɗanda za ku aura muhsinina ghaira musafihina, wato matan da suke masu aure ne aka sake su, ba waɗanda suke zinace zinace ba, wala mutakhizi akhdan. Sannan kai da za ka aura musulina a matsayin ku na katangaggun maza masu aure, ba masu neman mata da zina ba, za ku iya zuwa ku aure su. Wala mutakhizi akhdan, ba kuma ka zama mai riƙonsa a matsayin dadaru ba. Wanda zai ɗauki mace ko ba Yahudiya ko ba Nasariya ya azita a matsayin kawai irin zaman nan na wajo ko ake cewa ko kawai zama ake na ɓanna, babu aure. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce to banda wannan, wa man yakfur bil imani, wanda ya kafirce bayan ya yi imani ya yarda, faqad habita amaluhu, to dukkanin aikinsa ya rushe, wa huwa fil akhirati min al khasirin, sannan kuma a lahira yana daga cikin taɓaɓɓu wanda suka taɓe. Allah ya kiyaye. Don haka a nan za mu tsaya a wannan karatu namu na bana insha Allah. Idan Allah ya kai mu baɗi sai mu tashi daga ya ayyuhal lazina amanu. Abinda muka faɗa daidai, Allah haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Kuma kamar da muka faɗa a farkon karatu, dama mu masu koyo ne. Saka in an ji ba daidai ba ko an ji kwaɓa ko to dama dai ita muka fi iyawa. Idan kuma an ji daidai, to kawai sa'a aka yi. Saka Allah ya ba mu dacewa. Sai dai kafin mu yi addu'a akwai abu guda uku. Na farko, za mu ɗan ja hankalin 'yan uwanmu ɗan nasiha, saboda ita nasiha kullum tana amfana da masu imani. Na biyu, za mu so ga mai gari a zaune da sauran wanda aka ya dace su ɗan faɗa mana kalmomi a matsayinsu na shugabanninmu don ƙarin ƙarfafa junanmu akan abin da muka yi. Sannan na uku, kamar da bara akwai ɗan tallafi da Majami'a Ashabul Yamin Foundation ta yi a wannan masallaci da aka fara azumi, to bana ma sun zo da niyyar za su ba da ɗan tallafi. Ba wani abu ne yasa ake yin wannan maso da ƙarfafa ƴan uwa. Sannan koya aka baka abu za ka ji daɗi. Sannan ƴan uwa kuma su sani cewa kowa akwai mabukata a kusa da shi, ya ƙoƙari shi ma ya yi. To ga wannan abu guda biyu insha Allah za mu yi. To abin da ke so in ja hankalinmu na farko nasiha shi akan haɗin kai. Haɗin kai wajibi ne ga musulmi, musamman a irin wannan lokaci. Kowa ya sani musulmi yanzu kan ma'arrabe yake. Tun zamanin manzon Allah akwai fahimta daban-daban ta addini. Domin zamanin sahabbai an taɓa samun lokacin da wasu ba sa bin wasu sallah saboda bambancin ƙira'a ko ruwaya. Wanda sai gaba aka gano, aka zo aka zauna aka fi da wannan ruwayoyin guda bakwai wanda mai shaɗubiya za ga ya waƙe su. To kaga kenan ashe saɓani ba wani abu ne sabo ba. Amma kullum mu dinga duba menene abin da ya haɗa mu. Duk musulmin duniya ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk musulmin duniya ya yarda Ka'aba ne ake kallo a yi sallah. Duk musulmin duniya ya yarda sallah guda biyar za a yi. Duk musulmin duniya ya yarda aikin hajji a Maka ake yi. Duk musulmin duniya ya yarda wani Qur'ani shine Qur'ani da kowa ya yarda da shi yake amfani da shi. To duk sauran abubuwan da suke ana saɓani a kansu, kai kana yin kaza, wane sai bid'a kake yi, kai kuma ka san ba bid'a kake yi ba, ko kuma wane yana yin wani abu shi yana ganin daidai ne, kai kana ganin kai ba daidai yake yi ba. To wannan ya kamata ya zama mun buɗe wata ƙofa ta yi wa juna afuwa da kau da kai. Don Allah sai fa'afu wasfahu, ko ku yi afuwa ku kau da kai ku yafiya.
Sai mu ci gaba da mu'amala tare inda muka haɗu. Babban abin da nake son ja hankalinmu shine akwai abin da yake hana haɗin kai. Shine yau na ce zan haɗa kai da kai, sai ka zo kana zagin wanda yake da daraja a wajena, to kaga ka rusa haɗin kan da zamu. Haka ni ma na ce ni haɗin kai, sai nake zagin wanda kake ganin darajarsa, ni ma na rusa hanyar haɗin kai. Naka za mu haɗa kai da kowa, amma bisa sharaɗi a girmama annabi. Mutuƙar za ka yi annabi rashin kunya ko su'ul adabi, ba za mu haɗa kai da kai ba har abada. Na biyu, a girmama Ahlul Baiti Rasulullahi Tun da kan sai da Fatimatu Zahra da mijinta da 'ya'yanta har zuwa sharifai na yanzu da muke ganin su, kowane ne ka girmama su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba za ka ba su hadiyya ba, ba za ka nemi albarkar su ba, amma dai ka girmama su. Ba za mu haɗa kai da kai. Idan ka ɗan izala ne, ka je ka ta izala ka, Allah saka maka da alheri. Na uku, ka girmama waliyan Allah, bayan Allah waɗanda babu wasu waliyai da suka kai su, su ne sabon manzan Allah. Idan ya zama kana ganin sahabi kaza za ka iya faɗa mashi baƙan magana, to kaga ni ma baka nemi haɗa kai da kai ba. Na uku, mu girmama malaman juna. Muna da shehunan da muka yadda su ne za su ja mu tsani zuwa ga manzon Allah. Kai ma akwai naka malaman da ka riƙe kana ganin su ne za su koya maka abin da za ka tafi zuwa ga Allah, ga manzon Allah. To ka girmama naka, mu girmama nawa. In ba za ka ce ni girmama nawa ba, to kada ka wulaƙanta min shi. Don aka bi wannan, an samu hanya da za a haɗa kai. Amma zagin juna ko zagin malaman juna, domin ko da an haɗa kai, gaba haɗin kansa ya tarwatse. Sannan mu sani babu wani mutum da ya isa a wannan zamanin, ni ba na izala, ba na ɗariƙa, ba na shi'a, ba na ƙur'aniyun, to ka zama kara zuba kenan. Idan ka ce a'a, kai ɗan ba ruwanmu ne, kai ba ka komai, to na ɗan ba ruwanmu ita ma ta ƙungiyar ce. Kaga still dai ka ƙirƙiro wata ƙungiyar kai ma, domin akwai irin ka. Saka dole ne ko dai ka zama ɗan ɗariƙa ko ka zama masoyin ɗan ɗariƙa. Me masoyin ɗariƙa? Akwai wanda ba ɗariƙa suke ba, amma suna bin yan ɗariƙa sallah, suna cin yankansu, suna zuwa maulidi, suna komai. Ko ka zama ɗan izala, ko ka zama masoyinsu, ya zama a gurinsu kake sallah, su kake yarda da fatawarsu da sauransu. Ko ka zama ɗan shi'a, ko ka zama masoyinsu, ya zama in za a je muzahara za a je da kai, ko kuma a kai su suka fi gamsuwa da su. Ko ka zama ɗan ƙur'ani, ko ka zama masoyinsu. Amma baka isa ka ce kai ba ka ba ruwanka da kowa ba. Ko ka faɗa haka, da za a zaunar da kai sai ka ji a ranka akwai inda hankalinka ya fi kwanciya. To da haka abin da ya kamata shine na ba mu shawara, duk abin da za ka yi a bisa ilimi. In ka yi ɗariƙa ne, ka san me yasa kake ɗariƙa, me hujjar yin ɗariƙa, dan me ake ɗariƙa. In ka dan izala ne, me yasa kake izala, me hujjar izala, dan me kake izala. In ka dan shi'a ne ma haka, in ka dan qur'ani ne haka. Kada ka zama kana abu da ka baka san ina ka dosa ba. Shi addinin musulunci baya son jahilci, baya son zama ba ilimi. Amma mu a itiqadin mu, duk wanda ya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi a kalmar sayyidina rasulullahi, sai mun shiga abin tare da shi gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma kallon wani mai kallon alƙibla a matsayin kafiri. Wannan haramun ne, wannan kuma bai kamata ba. Za ka ƴan uwa mu haɗa kai. Abu na biyu, ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu sa ido akan ƴaƴanmu da Allah ya ba mu amana, mu sa ido akan matanmu da Allah ya ba mu amana. Yau idan ka je ka bincika, kamar da muka bincike a Hizba, sun tabbatar mana cewa yanzu matan da suke zina na aure, wallahi azimi, adadin su kullum ƙaruwa yake. Me yasa? Sakacin maza. Wani namijin baya kula da tarbiyyar matarsa, ko kuma ina jin tsoron kada ya mata magana ta yi mishi faɗa ko ta yi tsiwa ko wani abu. A'a, in dai har sunanka namiji, ko me za ta yi, amana aka baka, ba iya ka ciyar, ka shayar, ka kwanta da ita ba ne kawai haƙƙi. A'a, dole ka kula da tarbiyyarta. Kuma duk tarbiyyarta sai ka tsaya ka saita ta. Sai na abi Allah ƙara masa da akwai wani baiti da yake cewa kada ka aminta da mace kowace iri ce. A ƙarshen baitin yake cewa walau qalat nazartu minas sama'i, ko ta ce daga sama ta sauko saboda tsarki, kada ka yarda da ita. Me yasa ya faɗa haka? Saboda sun fi kowa sanin mata. Ita mace yanzu na akan ɗan abu kaɗan sai a yaudare ta. Sannan mata akan abun duniya sai a yaudare su. Yau mata da yawa suna zinace zinace, in kana jin rediyo kullum ana faɗa irin wannan kisa kisa. To wajibi ne mu kula da tarbiyyar matanmu kafin ma 'ya'yan namu. Haka 'ya'ya, kada ka zama irin abin da Turawa suke faɗa.
Wai duk abin da ga yaro ya mai da hankali a kai, to ka bi shi ya kware akan wannan. A'a, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. Tarbiyyar musulunci shine in ka ga abin da yake so mai kyau ne, wannan babu laifi ka bar shi a kai. Amma an ka ga ba mai kyau ba ne, ka yi ƙoƙari ka kau da shi, ka saita shi akan wani abu. Yanzu misali ɗanka sai taso, sai ka ga shi ba abin da yake sha'awa sai harbin bindiga, sai ka shi kan sai ka ƙyale shi. Ai daga wannan wasan wani lokacin ake zarcewa. Yanzu da baku misali a kaina, lokacin ina yaro, ni a duniya ba abin da nake sha'awa sai zama ɗan tauri. Wala ba abin da nake sha'awa sai wannan. Shi yasa duk inda ake gangi ina wajen. Kaga da yanzu ba ƙaramin ɗan mai dawa ba ne ina ji. Amma malam namu ya jajirce da duka da har sai ake ma baya suna misali. Amma yau gashi misali ya ga abin da yake son, dole ko ina so ko ba na so. Ma'ana sai harkar tauri haramun ba ce, a'a. Akwai ƴan tauri wanda suke ƴan farauta ne, su harkar suka ɗauka, ba wani cutan mutane ko zalunci suke ba. Ina fata muna da su, muna tare da su har yanzu. Amma akwai waɗanda su sun ɗauki abin wani takadaranci, ga mutum ya daina sallah. Akwai abokina da muka taso tare da shi, shi wannan abin bai fita da shi ba. Wallahi wata ran ina neje ina rubutun Qur'ani a gidan wani limami, kawai sai gashi ya shigo baki kirin. Wallahi ban gane shi ba, ni na gane shi, shi bai gane ni ba. Kai na tambaye shi yaya, ya ce ai gashi gashi gashi. Na tuna mashi ya gane ni. Ƙarshe wannan har ya mutu baya sallah baya komai. Kaga wannan ai ba taure ba, ba abu mai kyau ba ne. Sai daga baya na da ake ban labarin a daji ma aka kashe shi wajen faɗa su faɗa shi. Kaga wannan ba abu mai kyau ba. Mahallin shari'a nan shine da a ce an ce tunda ina son ka za a bar ni, kaga ba zan dawo inda ake so ba. Na kai ma ɗanka ko mai kaga yana sha'awa, ka tsaya ka sa ido, abin nan mai kyau ne. In mai kyau ne fa ni'ima, in ba mai kyau ba ne, da tsiya da arziki ka yi ƙoƙari ka dawo da shi kan daidai. In ana yaro da daidai kuma ba a kallon idan mata, domin mafi yawancin mata wasu ba sa son kai da ka haifa ɗa ka hukunta shi. Wata matar akan hakan sai ku rigima da ita. To ko kallon ta kakka yi, Allah ne ɗora maka wannan. Ita ma in tana yin nata, kada ka hana ta, domin akwai matan da sun fi mazan ma tunani da hankali mai kyau. Sai akwai wata mata sai ga ta fi namiji ma ƙoƙarin sai ka ɗanta. Da haka wajibi ne mu kula da amana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Sannan abu na gaba, mu ƙoƙari mu kiyaye hassada, mu kiyaye girman kai, mu kiyaye ganin kyashi. A taƙaice dai, cutukan da zuciya take fama da su, mu ƙoƙari mu yaƙe su. Domin kamar da aka sani, akwai maƙiya guda biyu bayyanannu, akwai maƙiya guda biyu ɓoyayyu, akwai maƙiya guda biyu wanda suke na ma'ana, da kuma Allah duka ya maka umarni ka yaƙe su. Maƙiya guda biyu suna a da'ud dakili, maƙiya ne wanda ba a ganin su, shine annafsu wa shaitan, sai ka yaƙe su. Maƙiya guda biyu a da'ud khariji, maƙiya ne guda biyu wanda ana ganin su, shine al-kuffar wal munafiqin. Allah ya ga nabi jami'ul kuffar wal munafiqin. Maƙiya guda biyu kuma wanda ba a ganin su, sai dai a ji tasirin su, shine al-faqr wal jahl. Dole sai mun yaƙi wayannan. Yaƙin kafirai da munafikai kuma ba takobi ba ne, da kyakkyawan mu'amala ne. Dan Allah ba inda Allah sai ka yaƙi kafiri da munafiki haka kawai ba tare da shi ya fara yaƙar ka ba. Kyakkyawan mu'amala da take yaƙar su. In kaga Allah ya ce a ɗauki makami, su suka fara. Maƙiyan nan kuma guda biyu na ciki wanda ba a gani, annafsu wa shaitan, za ka yaƙe su ta hanyar yin zikirin Allah, yawan salati ga manzon Allah, da zama a cikin mutanen kirki. Maƙiyan can guda biyu kuma, aljahal wal faqr, su ne maƙiyan da yanzu duk duniya da su ake amfani ake halaka da al'ummar musulmi. Bari ba ku misali da Boko Haram. Da Boko Haram ta zo, makami biyu turawan yamma suke amfani wajen asasa ta. Na farko jahilci, sai a samu jahilan musulmi, sai a samu gurɓatattun malamai, sai a ba su kuɗi, sai su tara su, su koya musu karatun cewa duk wani musulmi in ba mai irin aƙidar su ba ne, don ka tashi yin jihadi za ka kashe shi. Sai kaga ɗan Boko Haram ya shigo masallaci ya tada bam, wai kuma yana nufin yayi ne jihadi. Ko ga ɗan Boko Haram ya kama musulmi yana la ilaha illallah, shi kuma yana yanka shi yana cewa Allahu akbar. Kaga me aka yi amfani da shi a jahilci. Na biyu aka yi amfani da talauci. Wanda bai taɓa riƙe ₦100,000 ba, sai a ba shi miliyan 10, sai a ba shi makami. Daga nan sai nan da nan abu ya hargitse ƙasa gaba ɗaya, aka ce yanzu gashi alhamdulillah an fara samu bakin zaren. To dole sai mun yaƙi wannan. Ƴaƴanka ka sa ido ka ba su ilimi. Ilimin nan kuma guda biyu, ka ba su na addini, ka ba su na boko. Abin da yasa bana cewa ilimin zamani, mu a gurin mu ilimin zamani shine ilimin Alƙur'ani, domin shine ilimin da kowane zamani yana daidai da shi. A ilimin boko ka ba su duka biyu, sannan ka ƙoƙari ka ɗora ɗanka akan sana'a, domin rashin sana'a nan in tashi talauci, Talauci ba abin da baya haifarwa. Yau mun samu malaman da suke saboda talauci an ja su, an ba su kuɗi, an karkatar da su. Haka ɗan uwa, ina mana nasiha akan wannan. Sannan abu na ƙarshe, ɗan uwa, mai ƙoƙari ya zama muna ƙoƙarin taimakon junanmu, kamar da zai maka magana ta'awun alal birri wat taqwa. Ga mai garin, Allah saka masa alkhairi, akwai wani yunkuri da yayi, bai izinin in faɗa ba, amma dai zan faɗa. Yana da wani yunkuri na yadda za a kafa wata gidauniya ta taimaka wa marayu. Kowa ya sani marayu da yawa suna shiga cikin wani hali, hatta faɗan daba da ake da sauransu, za ka samu wasu marayu ne aka bar su suka tashi, aka rasa wanda zai musu tarbiyya ya kula da karatunsu, sai su zama wasu iri. Allah ya kiyaye. Da haka wannan yunkuri nashi mai kyau ne, wanda da zai yiwu a matsayin shi na jagora a gari gaba ɗaya, za a iya zama a yi wani tsari kamar da zai nake ba da shawara, a buga wani fom, a ce duk mai ra'ayi na wannan tallafin ga fom ya cike, ya sa sunan shi, ya sa lambar wayar shi, sannan a sa mashi akawun namba, a ce duk wata zai sa ₦500 saboda Allah. Ya cire komai a ran shi, ya niyyar cewa zai yi don Allah. Abin da yake hana mu irin wannan abubuwan shine ba mu da kyakkyawan zato ga 'yan uwanmu. Da yawa aka ce yi kaza, sai ka ce a in mun ba su ma cinyewa za su, to ko za su cinye ba su dan Allah. Ka dai ba kai kyakkyawan niyya ba, to ka gama. Yau a unguwar nan mu samu mutum 500, a ce duk wata za a sa ɗari biyar biyar, kaga mun samu 250,000. Idan muka yi shekara muna yi, mun samu miliyan 2 da wani abu, ko kusa miliyan 3 ma. To wannan miliyan 3 ƙaramin abu zan yi da ita? Matsalolin ma da muke cewa gwamnati ta kasa ya sani wa kanmu. Matsalolin marayu da muke da su, mata wasu ana son aure da su, ga yarinya ta isa aure, amma saboda ba a da halin aure da ita ta ɗagawa, duk sai mu gama da wannan, ba sai ya yi mana ba. Da haka na faɗi wannan a gaban mai gari don ya ji, kuma na san muna da wannan ƙudurin, mun taɓa magana da shi akan haka, amma dai yana ba da shawara a yi wannan tsarin, lallai zai taimaka ya zama masallaci nan ne ofis ɗin za a gudanar da wannan abu. Dalili shine nan ne gurin da kowa yake zuwa. In dai ka sa za ka yi dan Allah, ka sa kyakkyawan niyya, to an gama. In ka san za ka sa, ka ce kai za ka sa dan kai ma wata ra'ayi ma, to kaka cike ban da kai. Kawai ka sa cewa ka ba Allah ne. In ma cinyewa za a yi, ka bayar a cinye din ba komai. Kai wannan niyyar, saboda wannan abin da shi ke wahalar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. A ƙarshe ina godiya ga Allah, muna godiya ga dukkan jama'a suke halarta wannan zama tun daga farkon wata zuwa ƙarshe. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya dukkan bukatu. Sannan la yashkuru nasa man la yashkuru, la yashkuru Allah man la yashkuru nasa. Dole ne mu godiya da mai gari da ƴan uwansa, ga sunan su a Manura da sauransu, wanda kullum Manura akwai kalma da yake yau faɗa, ina jin daɗin ta, ya ce shi baya son ya gana cewa ga ƴan gari ga baki. Gaskiyar magana, kafin ka samu gari masu karanci irin garin zaka daɗe, mutanen kirki wanda dukkanin su ba abin da suka sa a gaba sai san Allah da manzon Allah. To Allah ya saka musu alkhairi. Mai gari yadda ake neman shugaba ya kai, yana shiga cikin al'amuran dukkanin talakawansa. To Allah ya riko da hannayensa. Haka sauran mutanen gari gaba ɗaya, ga ma liman nan, shi ma liman wato shi wani irin waliyin Allah ne. Shi ba ruwan shi, ga ne dan kusul a gaban shi, amma wai ya yarda wani ma malami ne, sai ya shiga limanci. Ba liman, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ga manya-manyan mutanen kirki na irin su Baba Rabi'u, irin su Malam Harisu, irin su Malam Yahaya, su Sharu Bala, ga su nan da sauran dai mutanen kirki, ga su wasu ma ba zan iya faɗa sunan su ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda suke zuwa wannan guri, Allah ya masa kai da gidan aljanna. Ga Malam Yahaya, ba dare ba rana shi hidiman masallaci. Hidiman masallaci ɗin nan, Annabi sallama ya faɗa daga cikin wayanda suke inuwa al'arshi akwai wanda zuciyar shi tana tafi daga masallaci, shi kuma in daga masallaci baya samun nutsuwa sai ya dawo. Da Allah ya saka mata alkhairi. Mutanen garin gaba ɗaya, maza da mata, Allah ya saka wa kowa da rabi nan masu hidima a masallaci, ga sama shi can samanin sule, ga sunan dai da yawa. Allah ya saka da alkhairi. Wani abu mamaki, hada makota yan da baro yan dangi da duk suna shigowa ana yin karatu tare da su, yan kuɗin dafawa. To Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da akwai shugaban ƙungiyar Ashabul Yamin Foundation na jihar Kano ya zo, zai dan gabatar da wannan abu, shi ma muna tare da shi, da kuma PRO na ƙasa shi ma zo, Sidi Mustapha, da sauran 'yan tawagar su. To duka Allah ya saka da alkhairi. Ba ban sani ba su za mu gabatar ko kuma mai gari za mu fara gabatarwa. To za mu gabatar da mai gari a matsayin shi na
Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya haskaka kaburburansa.
Mai girma liman, tauraron garinmu, Allah ya saka da alheri. An ce in yi kira, to kiran da zan yi a nan, Ramadana Allah ya kawo mana ƙarshensa, shi kuma makaranta ce. Mun koyi taimako a cikinsa, mun koyi kyauta, mun koyi haƙuri, mun koyi juriya da ibada. To a wannan gabar nake so, dan Allah dan Annabi, yanda muka dinga daurewa sallah biyar ɗin nan muna cika masallatanmu, dan Allah dan Annabi mu daure, kada asuba ta yi a ce liman ga liman ga sahu na ɗaya da ƙyar sahu na ɗaya ya cika. Wannan abin na bani takaici. A ran da aka yi sallah asuba tana yi a wannan ranar, wallahi sahu biyu da ƙyar ya cika. Sai haba jama'a, me muka koya a ciki? Mun daure, mun yake ce bacci daga idanunmu. Duk wata gajiya da muka yi ta neman abincin mu, mun yake ce ta. Asuban nan muka fito muka yi sallah. Shi ko wannan kadamin, wallahi wani kadami mai matuƙar daraja, mai falala a tattare da ita. Sai kuma Allah ya sa Iblis ya zo ya ɗoro bacci mai nauyi saboda ya hankaɗe mu daga kan wannan falala da take ciki. Duk mutumin da zai sallar asuba, na tabbata a wannan wanin wallahi ba zai wani da bakin ciki ko wani bacin rai ba. Kowa za ku game da shi a wannan gurin ba zai ma abin da zai bata ma rai ba. To a kuma irin wannan roman za mu ringa sakewa yana huce mu. To wannan shine kira na, yanda muka yi wannan ibada, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, Allah ya karɓa. Iyayen mu da suka gabata, Allah ka jaddada musu rahama. Mu kuma da muke raye, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƴaƴayen mu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka riko da hannayen mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salam.
Kuma muna daɗa godiya ga manzo da Allah ya aiko mana, ya zama rahama gare mu, ya zama tsanin tsiranmu. Kuma ni godiya zan yi da jama'a da Allah ya kawo wannan. Gaskiya an ba da gudunmawa sosai, musamman mata, yaransu da matansu, wajen tahaddaji, wajen asham ɗin nan, da kuma taimako duk inda aka zaga suna iya bakin ƙoƙarinsu. To jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda gadan ya faɗa, mu ƙara zage dantse wajen ibada. Kuma malam kuma ya ce mu kula da 'ya'yanmu, kuma gaskiya ne a sa ido kan 'ya'ya, saboda rayuwar ta canja. Kai ka fita nema, za ka zo ka tarar da abin da baka san ma da shi ba, sannan za ka nemi abin da za ka kare wannan abu. Ya kamata mu daɗa godiya ga Allah. Ubangiji Allah maimaita mana wannan ibada da muka yi, Allah sa karɓaɓɓiya ce. Malam kuma da yi haƙurin zama da mu, ya taimaka mana da dare da rana, bacci ne duk ya ajiye, ya zo ya shayar da mu wannan. Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ka sa a rabu da malam lafiya. Hadimansa da suka yi wannan ƙoƙari na girka waɗannan abubuwa na ɗauka, Allah saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah saka musu da Allah ƙara ƙwarin gwiwa. Malam, Allah sa a gama lafiya. Allah ka raya zuri'a. Allah ka sa ƙarshe yi kyau yadda aka fara da kyau. Allah ka sa ƙarshe kuma ƙarshen ma ya yi kyau. Mu ba ma tantama, wallahi ba ma tantama, ƙarshen ya yi kyau. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja, Allah ya saka bar ma Rasulullahi. Adalla.
Jama'a, liman Mala Yakubu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya riko da hannaye.
Amin.
Da abin da aka roƙa na alkhairi, Allah ya tabbatar mana gaba ɗaya.
Amin.
Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, kuma muna ƙara miƙa godiya ta musamman da shugaba na Majma'ul Ashabul Yamin na ƙasa baki ɗaya. Ya ce a jawabinsa shugaba na Kano da 'yan uwansa da tawagarsa sun zo gabatar da tallafi, wanda kuma hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba ba tare da goyon baya da dafawar shi ba kamar yadda ya saba. Wannan tawaru ne irin nasu. A karon kallon muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi akan hidima da ake ta al'umma.
Da karantarwa da tallafi da jin koke-kokensu da ƙorafe-ƙorafensu, wanda za a iya yi, wanda ba za a iya ba kuma a miƙa shi inda ya kamata. Allah ya ja kwananka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa malam babba lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna godiya ƙwarai a madadin al'umma baki ɗaya. Abu na gaba, kamar yadda ya wakana bara, mun ba da tallafin nan kusan a satin farko da aka buɗe tafsir. To kasancewar wannan karan Majma'ar Ashabul Yamin ta ɗan ƙara faɗaɗa, ta bunƙasa a wasu jihohi har ma da wajen ƙasa. To ya zama ba a samu damar aiwatar da hakan ba har lokaci ya nemi ya ƙwace mana. Banda kuma wasu ƙananan hukumomi da za su gayyata a je akan wasu al'amura da na shi wannan gidauniya. Saboda haka muna haƙurtar da mutane akan wannan jinkiri da aka samu a bana. Sannan kafin mu kira, ina ƙara kai koke ga kuka da jama'a. Duk sanda kuka ji an ce gidauniya, mafi akasari ina ga ko irin su ta Dangoten nan da su Bill Gates, akwai mutane da suke sa hannunsu a ciki, domin harka ce da kusan a zamanance aka fito da al'umma yin sadakatin jariya cikin sauƙi. Al'ummar gari kaza ba su da ruwa, suna wahala akan matsalar ruwa, ni kuma 100,000 ce da ni, ko ba za ta yi bohol ba, amma na ba da 100, wancan ya ba da 300, wancan 50, wancan 1,000, wancan 3,000, sai ka ga an tashi miliyan 1, miliyan 2, an je an yi wa wannan al'ummar a rijiyar burtsatsai, ya zama kuma suna samun ruwan da suke a ma'amalolinsu da shi, wanda kuma zai sa mu samu kamasho mara yankewa a tsakanin waɗanda suka ci daga dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da ɗan adam a tsarki, alwala, sha, girki, wanka, wanki. Duk wanda ya more shi, hatta ƙasa da za ta ji danshin wannan ruwan kana fa da kamasho a ciki, kuma har illa ma sha Allah. Kamar yadda malam ya faɗa a huɗubarsa, kuma na ji mai gari ya ƙara faɗa, maganar haƙuri. Haƙuri yana daga cikin siffofin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance masu wannan haƙuri da juriya, shine muke iya aiwatar da ayyukan alkhairi. A cikin haƙuri, malam ya ce ba ma fa haƙuri na Asabar ba, ya ce manzo Allah haƙurin shi haƙuri ne irin wanda ake ce mashi halim, haƙuri ne wanda yake ɗauke da juriya da jajircewa. To duk lokacin da aka ce zaka cire abu naka ka kai a daidai wannan lokacin, yanzu ko sanda na ji ana cewa tallafin masallaci, wani yana da 100 yana tunanin an jima zai sai kankara, to da ya haƙuri ya ba da ba mai hular ya ce ba na canjin 50, wataƙila ko ma ya ba da 100n, wataƙila kan shan ruwan sai ga wani ya mai hadiyar 1,000 albarkacin wancan 100n da ya ba. To amma sheɗan sai ya hana, kuma da ya yi hakan a zahiri ya samu, sannan kuma ya samu lada. To haka zalika haka wannan aikin yake. Waɗanda suke ba da wannan ba ni nake bayarwa ba a ƙashin kaina ba shi Imam, a'a, koke muke yi kamar yadda aka faɗa ake son ƴan uwa su irin wannan za su taimaki kansu a wannan garin mai albarka. Wane ya kawo, wane ya kawo, sai hannun dama ya cuɗa na hagu. Amma idan na ce ba zan iya taimakawa, to za mu zubar da al'amura da dama wanda suke da alaƙa da addini da al'ada. Zai zama ba ke taimakekeniya, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake tunzura wannan hatta matsalar tsaron nan. Mace an barta da 'ya'ya a cikin unguwa, an mutu an barta da 'ya'yan nan ƙanana, tana da buƙatar a taimake ta, kowa ya yi buris. Yaranta suna ƙofar gida suna wasuwasi, ya za su yi an jima da daddare. Ka wuce a ɗan mashin ɗinka ka shiga gida, ko ka wuce ka ɗaga Vespa ka, ko an ɗauke sauke ka a ɗan sahu ka shiga da ledodi. Yaron nan yana ƙarami yana jin kamar ya bi ka ya rufe ka da duka, kamar ya bi ka ya faɗi ya kama ƙafar kai ce ka taimake shi. Yana haka, yana haka, yana haka, ya zama depressed. Wani yaron ya gan shi sun fara girma, zo mu je yawo, su shaƙu da juna. Daga nan har su kai level ɗin za su fara tsintar sigari a hanya ko su je kango su sha, daga nan su zama 'yan shaye-shaye. Kai da kake wannan wucewar ba kai saka kira su ka ce su daina ba, kai ma an ce kai ba za ka yi ba, saboda ba ka taimakon su, ba ka jin su a ciki, ba ka jin kansu, kuma su ne barazanar farko gare ka, gare mu. To saboda haka me ya haifar mana wannan ruwa da rashin jin kai da rashin tausayi da watsarwa da koyarwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam da watsar da ɗabi'unsa yana sa al'ummar mu a cikin matsatsalu da koma baya. Saboda haka muna kira da ba da shawara ga al'umma mu kalli irin waɗannan matsalolin da dama a unguwa. Ba za ka ce wa kawai yaro wai ka ji an ce wai ai a da mutum ɗaya a unguwa sai hana kaza, sai to ai ba wai irin hanawa kawai yake yi ba.
Zai haɗu wataƙila wannan mutum ɗayan ko abokin shi ko wanda suke zama tare a cikin unguwar ya kama yaran gaba ɗaya, ya je an yi musu shayi, a'a, ya aika an yi auna su kayan sallah, an kaza. To babu yanda za a yi tsawatar a ki tsawatarwa, ko wanda ake ganin shi tare da su ya tsawatar ki tsawatarwa. Amma yanzu fa kowa gafiya tsira da na bakin ki, an zama daga kai sai 'ya'ya. To saboda haka, da Allah da Annabi, ina wa ƴan uwa, ina wa kanmu nasiha, mu gyara, mu ko dawo da wa'annan. Da haka ne za mu dawo da waccan kyawawan ɗabi'un da an gaya wa yara ma matasa sai su rinƙa jin kamar ba a yi ba. To saboda haka yana da kyau mu kula da wannan. Akan makallahu, ina ƙara jaddadawa, Allah ya saka muku da alkhairi game da yadda ake tarbiyyantar da jama'a, ake kuma ƙara ƙarfafa a cikin wannan. A gurguje, ina ga za mu iya gayyatar shi shugaba na ƙasa da ya ba wasu daga cikin mutanenmu da PRO ɗinmu na ƙasa, sai da Mustapha, sannan kuma ga mai gari ko ya ba mu wakilci ko shi da kanshi, ya zama dai akalla mun samu wannan mutum uku ko da cikin malaman mu akar makalla, sai mu ko da mutum uku uku ko huɗu su bayar, tun da ina ga mutum 14 kawai yanzu gare mu. Allah ya saka kowa da alkhairi. A gurguje za mu kira sunayen sai su matso kusa, sannan sai mu dawo, sai kuma mu kira su sai su shigo su karɓa. Akwai Malama Hasiya Habibu, ta ɗan matso kusa wurin ƙofar nan da liman ke shigowa. Akwai Hassana Sa'idu, Hansatu Sa'idu, yawwa. Sannan akwai Ummi Hassan, sannan akwai Malam Ali, sannan akwai Ramatu Isyaku, Rafatu Isyaku, sannan akwai Sa'adatu Jibrin, sannan akwai Usaina Hassan, sannan akwai Binta Tukur, akwai Khadija Ibrahim, akwai Malam Idrisu, akwai Mas'uda Kabiru, akwai Fatima Nura, sannan akwai Abubakar Sale. Ina gaba.
Fatima Nura.
Ina Fatima Nura?
Kwana a zuci.
Sewa.
Masa'uda Kabiru.
Ina wace ce wannan? Fatima Nura?
Fatima Nura.
Na.
Masha Allah.
To sewa.
Masa'uda.
Mas'uda Kabiru. Sewa.
A kira Malam Idris Kududdufawa.
Na Malam Idris Kududdufawa.
To, wace ce wannan?
Mas'uda ko? Na.
Masha Allah. To sai ka
Sai Malam Idris.
Eh, Malam Idris.
Bismillah Sidi. Yawwa, sai
Sai Binta Tukur.
Binta Tukur.
Binta Tukur.
Sannan.
Sai Khadija Ibrahim.
Khadija Ibrahim.
Khadija Ibrahim.
Na. Sai
Sai Usaina Hassan.
Usaina Hassan. Na, mai gari.
Sa'adatu Jibrin.
Wani? Sa'adatu Sa'adatu Jibrin.
Jibrin.
So,
Sai Rafa'atu Isiyaku.
Rafatu Isiyaku.
Rafa'atu Isiyaku.
Na. Sai
Sai Ummi Hassan Ibrahim.
Sai Ummi Hassan Ibrahim. Ranka da muna godiya.
Ko a kira Baba Rabi'u.
To na Baba Rabi'u shi ma zai taya mu bayarwa. Bismillah.
Saura mutum huɗu.
Za mutum huɗu.
Huɗu ba? Wa za a kira?
Muhammadu Zaidu Lawan.
Muhammadu Zaidu Lawan. Na. So.
Hansatu Sa'idu.
Hansatu Sa'idu. Wa a gaba?
Akwai Malam Ali.
A Malam Ali. Malam Ali za a kira?
Bai zo ba.
To.
An tsallake shi. Binta Tukur an masa da zuwa.
Binta Tukur.
Sauran
Biyu. Uku, biyu, uku. Saura uku. A ƙara kiran suna.
Asiya Habibu mata.
Na?
Asiya Habibu ta farkon da ta zo.
Hasiya Hassan.
Asiya Habibu.
Hasiya Habibu kai. Ta zo?
Sauran ba su za a ba su da
Hasiya Habibu, Hansatu Sa'idu, Binta Tukur, Malam Ali, duk cikinsu ba wanda yake kusa?
Aji.
To shikenan. Akramakallahu. Shi ne Malam Ali?
Abubakar Sani. Ina Abubakar Sani.
Can baya ba. Ta can ba.
To ka zo mana.
To ta zo ta karɓa. Ba shi ba ne. Saboda fom ne ake bayarwa a cike a dawo da shi. To duk wanda aka kira ma baya nan, wataƙila wani uzuri ne mai ƙarfi, za kuma su dawo su bibi yawa ba malamin saka. A mun gode ƙwarai mara bi, Allah saka da.
Wanda aka kira ba sa nan.
Wanda aka kira ba sa nan za su zo nan makaranta Kaula Hasan ne Malam Mustapha insha Allah, sai mun ga abin da Allah ya saka da kai. Muna godiya akan Allah, Allah ya saka da kai. Kuma wannan gidauniya tana neman kogara ta addu'a daga bakin yan uwa masu albarka da shi kuma shehi akan Allah ya ƙara dafawa, ya ƙara ɗaukaka, kuma ya sa nan gaba abin da za a yi fa haka.
Da alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A to shi kenan. Muna cikin kafin mu karasa da akwai a Sheikh Nazifi Alkarmawi, kamar da aka sani muna tafsiri a can tare da shi A wanda jiya muka rufe Da kuma ya so a ce ya zo wannan zama an yi hatama da shi, to amma alhamdulillah yanzu ma ya zo, tunda ya turo wakili kuma ɗansa.
Sai dai A wuce ba tsaya an gaisa ba. Siri.
Da haka muna gaba da addu'a ya zo, da haka za mu ba shi dama mu ji saƙon shehi insha Allah. A sai diwali, bismillah.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani mun zo ne a bisa wakilcin Shehu, kuma babban wakilin Shehu da muke tare, ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu, tunda ya yi magana ya gama gabatar da saƙon Shehu, illa iyaka abu guda biyu zan ƙara. Abu guda biyun nan shine za mu yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko da da baiti biyu ne. Kamar yadda aka sani, duk inda Shehu ya shiga, kowane irin taro ne, irin da tarurrukan namu duka da Shehu yake, sai an yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, tunda wata ya kama, kamar da Sayyidi Walidi ya faɗa, Shehu Malam Muhtar Alhafizi ake ta hidimar Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, da duk inda malamai suke wakilan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yarda Allah ta ƙara tabbata ga maulanmu, abin koyinmu, maulanmu Shehu Ahmad Tijani, da magajin sirrikansa maulanmu Shehu Ibrahim, da sauran dukkan halifofi har zuwa ranar tashin alkiyama. A ina wa 'yan uwa barka da azumi, kuma barka da wannan zama na rufe tafsiri wanda maulanmu Imam Ashek Muhtar Alhafizi yake gabatarwa. To alhamdulillah, 'yan uwa, mun taho a bisa wakilci a madadin shehi wanda ya so a taho tare da shi. To tunda aka yi sallar Juma'a baki sun yawa, shine ya ce to mu maza mu taho don kar a mu zo ya zamto an tashi. To muna ta sauri sauri a hanya ya zamto mun tashi. To alhamdulillah, kuma gashi Allah ya nufa mun samu. To alhamdulillah. Kuma 'yan uwa, wannan falala da Allah ya yi mana da wannan arziki da Allah ya yi mana, to wannan zaɓi ne na Allah. Allah ne ya zaɓe mu ya sanya mu a wannan tafarki, wanda wasu da yawa suna nan suna can suna ta gantali, suna can suna ta shirme. Amma da Allah ya dube mu, ya zaɓe mu, ya sanya mu masoya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoya waliyan Allah, kuma ya sanya mu cikin masu zama wajen ibada da sauraron tafsirai. To wannan babban ni'ima ce da Allah ya keɓance mu da ita. Don haka muna fatan Allah ya ban mu a kai. Kuma babban arziki da yake tare da mu a wannan nahiya, wato na shi Malam Muhtar Alhafizi, wannan babban arziki ne samun irinsa a wuri, wanda lallai a tsaya a riƙe da kyau. Samun irinsu a wuri sai sa'a. To yanda aka sami aka Allah ya ba mu su a irin wannan wurare, mai ta kwasar karatu, mai ta kwasar karatu, wanda in ka zo ka zauna a wajen su wani abin da zaka ji to ya ishe ka rayuwa, ka rayu lafiya, ka gama lafiya. Wanda wa'annan iliman da suke bayarwa ba abu ne da zaka ce zaka je ka buɗe littafi ka karanta ka gane ba ko ka fahimta. Amma in ka zo ka zauna, sun sha madadi su shayar da kai, to sai a gaya ma abin da kana ji, to ya ishe ka amfani a rayuwa. Don haka 'yan uwa, a riƙe da kyau. Kamar yadda na ga kowa da kowa a wajen wannan tafsiri, lallai na ji daɗi. Duk abin da za a yi, mutum yana tare da yara ya riƙo yara ya taho tare da su. Abin da mutum ya zo ya ji, in an ɗauka a waya, iyali suna gida, a kai musu a ji su ji su ma. Yara a dinga zuwa da su masallaci ana yin koyi. To shine mutum zai ya tarbiyyantar da yara. Kamar yadda jiya wajen rufe tafsir shehi yake faɗa, yake cewa kamar yadda Hausawa suke cewa wai idan mutum sai ce ya haifi yara yayas, wai ya haifi yara wai yayar, wai saboda wata rana su kula da shi. Sai ce to yanzu mu ba cewa muke mun haifi yara mun yar muke cewa ba, a'a, mun haifi yara mu tarbiyyantar. Domin in baka tarbiyyantar ba, to da wannan ɗan da tumakan da suke yawo a unguwa zai zama duk ɗaya ne. To wannan arzikin da Allah ya mana, irin su Malam Muktar Alhafizi da suke a wannan wuri, ga haske ya cika a wuri, ga shari'a ta cika a wuri, to wannan babban ni'ima ce da Allah ya mana. Muna fatan Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara amfanar da mu da abubuwan da ake ta shayar da mu, Allah kuma ya ta maimaita mana shekaru masu yawa. Ba zan ja jawabi da yawa ba, abubuwan da zan faɗa da yawa, amma a takaicen takaicewa kenan. Ina fata wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka, wannan unguwa Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah yadda muka zauna shekarar bara, ga bana Allah ya ba mu iko mun zauna, Allah ya sa shekara mai zuwa ma ya ara mana rayuwa mu zauna cikin wannan hidima. Mutuwa ƙwaya biyu duka kada Allah ya sa mu yi su: mutuwar imani, mutuwa ta shiga kabari. Mutuwar imani, ka ji baka sha'awar harkar Allah, baka sha'awar harkar manzon Allah, baka sha'awar harkar ɗariƙa, ka ji kawai kai kana can duniya. To Ka ji wannan hanyar da muke kai ba ta yi maka ba, to mutuwa ta imani kenan. Kai da gawa, gawa ba gawar fa da ta ba Allah ba, kai da gawar da bata ba Allah ba duk ɗaya ne. Amma idan kana kan tafarki cikin imani, cikin soyayya annabi, mutuwa ta zo ta same ka, to wannan ba wani abu ba ne, Allah ne ya kira ka zuwa hutawa.
حبيبي رسول الله طه، فمراتي إليك أقدم أفزدابها.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا أنت مراد الله، أنت أمينه وأنت وزير المملكة ودياها.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا أنت مراد الله، أنت أمينه وأنت وزير المملكة ودياها.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa, shi ya ce a yi jawabin godiya. Da farko muna godiya ga Allah kamar yadda wakilin shehi ya faɗa kuma sirrin shehi cewa a godiyar nan ga Allah ganin dama ya zaɓe mu ya bar mu kan wannan tafarki. Wani tun da Ramadana ta kama ko a rediyo ko ya tashi ƙafa da ƙafa bai saurari Alƙur'ani ba, bai kuma karanta Alƙur'ani ba. To lallai wanda ya saurari Alƙur'ani ko ya karanta Alƙur'ani ko ya je wajen karatun Alƙur'ani, musamman ma ya ji shi da tafsiri irin wannan, to lallai ne ya gode wa Allah da Allah ya zaɓe shi kan haka. Allah ya sa abin da muka ji mu yi aiki da shi. Godiya ta biyu, muna gode wa shugaba Annabi Muhammadu, wanda ba dan shi ba da ba mu samu wannan arzikin ba. Saboda haka muna masa cikakkiyar godiya. Allah ya kai mu ranar da za mu zauna gabansa mu ce masa, "Annabi, mun gode, ba dan kai ba da yaƙi ya ci mu." Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa wasila da fadila. Godiya ta gaba, ina godewa Sheikh Nazifi Alkarmawi. Na faɗa masa wata rana da muka kai masa ziyara shekara ɗaya da wata ƙungiya aka je da ni muka yi masa ziyara, na gaya masa na ce, "Shehi, ka fitar da mu kunya, saboda an ci mu da yaƙi da ƙarfin midiya. Mutane da dama ba sa karatu, abinda suka ji a cikin rediyo ko suka kalla a social media suna ɗauka shine ilimi. Shi yasa wani sai ka ji ya ce maka tun da ake a ƙasar Hausa, zai faɗo sunan wani malami wanda a wajen malamanmu sunansa jahili, sai ya ce ba a taɓa mai tafsiri irinsa ba, saboda ne bai san me ake cewa ilimi ba. To akwai mutane da dama a media suna kallon irin wannan malaman da suke magana a social media su ne malamai. To amma alhamdulillah, Sheikh Nazifi Alkarmawi, duk wanda yake ahalin lahi, masoyin manzon Allah, duk wanda yake batijjani ɗan faila, to ya fitar da shi kunya, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda yau zaka samu 'yan duniya suna kallonsa, suna sauraron sa, kuma karatu cikin nishaɗi. Ba wanda ya zai zauna gaban Shehu Nazifi bai samu abu uku ba: sai ya samu ilimi, sai ya samu nishaɗi da farin ciki, yawa sai ya samu kuma kissoshi wanda bai taɓa jin su ba.
Allah ya saka masa da alkhairi. Muna isar da godiya saboda alwaladu sirru abi. Godiya ta gaba, ina yi wa Shehu Muktar Alhafizi godiya. Wato akwai abin da Hausawa suke cewa, a yi haƙuri, jawabin godiya ne amma kamar na shiga jawabai da yawa. Akwai abin da Hausawa suke cewa, kar Allah ya kawo ranar yabo. Ina tabbatar muku duk yanda muka bi bawan Allah nan, za a kawo ranar da baya nan, saboda Allah ba so nake ya mutu da wuri ba, amma za a kai lokacin da dole wanda ya fi mu sansa zai ɗauke shi. To na tabbatar sai mun yi nadamar ina ma yadda muka zauna da shi mun ƙara. Malami da zai zo ya baka karatu, ya tafi ya kwanta ya tunani, ina gida zan ga wayarsa, zai ce to kai kake da alaka da gwamnati, muna da buƙatar asibiti, ya za a yi? Ba kusan takarda nawa aka tura akan a yi asibiti ba. Akan wannan hanyar da ake yi yanzu, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, akwai sa hannunsa a wannan hanyar. Ni na kai takardu har gidan gwamna, har gaban matar gwamna akan wannan hanyar. Ce to ni na rako ki muka zo gadan, ga abin da kuma masu gadan suka ci, ko baka sani ba da sa hannunsa a wannan hanya. To kuma yanzu duk da haka bai huta ba, yana so dai ko naira ɗari ɗari ne, ko dubu ɗaya ɗaya, ko dubu goma goma, ko dubu biyar biyar, ya ƙara baku ya ce ga tallafi. A ina ake irin wannan mutum? Sai kana jin tarihi a littattafai zaka ga irinsa. Duk malamin da ka sani so yake a haɗa masa hadiya, shi kuma so yake ya ɗauka ya baku bayan ya baku karatu. Wannan sai mun gode masa dole, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan mai garin, lokacin da aka buɗe masallaci da gwagwarmayar da aka yi da zuwa gidan da matar gwamna, mun je da ita har gidansa. Har yau kalamansa ina jin sa na tausayin al'ummarsa ne. Shi ma ina masa godiya ta musamman. Sannan shi a karatu ya yabi na'ibi, ya yabi waɗanda suke kula da masallaci duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan zawiya da suke ɗaukar wannan social media, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, saboda iya nan da muke jin wannan karatun, to akwai kuma miliyan ɗinmu da suke gani a social media. Lallai a gode ma waɗanda suke ɗaukar wannan karatu, waɗanda suke zuwa wajen karatun, da mata da suke cikin gida, da yara, da waɗanda suka tallafa, da wanda ya gina wannan masallaci duka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya maimaita mana irin wannan zama. Sannan abubuwa da aka yi ta roƙa muna gani, a zo a tsaya sallar dare bayan an yi asham, a tashi da asuba, a yi sahur, a ci gaba da lazimi, a yi sallar asuba, a yi sallar azhar. Ba dan kan na shiga hurumin Ubangiji ba, sai in ce ku sha hurumin ku, ba wanda zai ga azabar Allah, duk rahama za mu shiga. Malamin mu ya gaya mun, ya ce idan ka aikata aikin alkhairi guda ɗaya, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, to zaka samu 10. In kai zunubi, sai mala'ikan dama hagu ya tambayi na dama a rubuta. In ya ce eh, a'a, sai ya ce a jinkirta maka. In har ka tuba a yafe. Amma nan in kai alwala lada, in kai niyya za ka yi lada, in kai taku zuwa masallaci lada, kai mu fa duka muna cikin rahama. Sannan wani ƙarin abu, bayan ibadar muka dawo, su she Nazifi suka ce ku daina kallanta, mu kalli manzon Allah. Ko za a ba mu aljanna, ko za a ba mu rahama, ko za a sa ko azaba, ba ma kallon duka wannan, mun kalli Annabi Muhammadu, tunda shi ya ce a yi kawai mun amsa umarninsa. Saboda haka muna cikin rahamar Allah. Allah ya biya bukatun dukan ibadu da aka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Su she walidi a isan mana da ziyara gurin shehi da 'yan uwa gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. To sharifi ne duk yadda ya yi sharifi ya yi mana. Kun gode, Allah saka alheri. Malam kuma abubuwan ce sai godiya ga Allah. Domin mutunta wani ba tauraro, wani babban haske ne ya shigo a unguwar nan wanda kowa yake alfahari da shi. Alhamdulillah, buɗe makarantar nan ba ƙaramin alhairi ba ne a unguwar nan da kuma dukkan yaran unguwar nan. Ala kulli halin, mu a idan mu mun ga canji a husan wajen yara. Mun ga canjin shiga sosai. Tunda alhamdulillah duk irin abubuwan da ake cikin gari mu ne mu kwanciyar mu lafiya, ba ma wani tararrabi a kan lamarin. Kaga shi kanshi wannan babban alheri ne musamman da addu'ar su malam su mana. Alhamdulillah, malam Ya jawo hankalinmu akan lallai abin da mai gari ce za a yi, to ya kamata ya ba da goyon baya akan lamarin da za a yi na haɗin kan nan, domin haɗin kan nan shi ne babban alheri. Allah ya ce wa cikin haulillahi wala tafarraqu, ku haɗa kanku. Idan muka haɗa kai akan abun da aka ce za a yi, kai ko da ba kai 500 ko da 200 aka ce a haɗa, wallahi kuɗin suna da yawa. Inda mutanen unguwar nan mu miliyan. In ba ma'ana ya ce 500, a mun fi miliyan a nan in an ce ma mun fi miliyan biyu wasu. Amma ƙyale ƙananan yara masu hankali wanda suke ganin za su yi a kan wannan abubuwan shi wata guda ka ba 500. In dai za ka yi don Allah fa za ka yi, ba don liman ba don Allah, a'a don Allah za ka yi. In har muka ce za mu haka, wallahi abin da za mu tara mu taimaki kanmu yana da yawa. Haka ni dai ina ba da goyon baya akan lamarin nan, wanda kuma Allah ya ba shi iko, ba Allah kar ka sa ganin gari akan abin da za ka yi, kai dai don Allah. In dai za ka yi don Allah, to Allah shi ne zai shiga cikin lamarinka. Kamar yadda Shehu yake cewa, Shehu yake cewa wato albarka tushtara, albarka sai yadda ake. Na taɓa ba da wani abu ƙanƙani, ni ke na ban zaci, saboda na ba da aljihu ma na ba kuma ɗauka ba su da annabi. Allah da rahamarsa a nan take ban nisa ba sai ga wani ɗalibi na zo, malam kaza kaza kaza, ya aka kwana ne malam, ai haƙuri ka ce ai na haƙura. Yasa malam to aljihu min biyu ya ce Allahu akbar. To ka gani, to yanda aka ce goma na ba goma kawai ce ba, miliyoyi ma sun zuwa kan goma ɗin. Da haka za mu taƙaita an za mu addu'a mai gari Allah saka musu alheri, malam Allah ƙara albarka, Allah ba mu albarkacinsa, albarka alƙur'ani. Karatu ne duk inda nake, in dai ganin yayi, in dai ban ji na zo ji ba na lafiya ban zo wajen nan ba, amma saboda shauƙin karatu na ce kai ta shaiɗan ka danne ni, sai na taso. Allah kuma ba ni iko na zo aka karatu ne. Da haka Allah shi maimaita mana abin da muka ji, Allah samu amfani da shi. Ɗan uwa mu haɗa kan mu so soyayya, mu yi soyayya dan Allah, mu yi soyayya dan Allah, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne za ka riƙe kusa da Allah lafiya. In har ka bar manzon Allah, wallahi Allah ba ruwan shi da kai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس دونك شيء، وكلنا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بالفاتحة والأتم والخاتم والكتاب، نسأل كل عاجله وعاجله ما علمنا ولا من عالم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا ولا من عالم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل كتاب كتابنا ولا تجعل عليك لنا. يا ربنا خالق العوالم، كل بيننا وبين كل ظالم وجبل كل من إلينا حسنة وجازي شأننا جزاء حسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا بقلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك مصطفى يا حبيبنا سيدنا محمد، إنا نتوسل بك إلى ربك فاشفع لنا عند مولى أبي يا نعم رسول الله. اللهم شفينا بجاه عندك يا محمد. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله. الحمد لله، بارك الله فينا فيكم.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, yan kwamitin masallaci. Ya kamata mu taimake su da addu'a. Irin sa da yawan gasan Allah biya buƙatu. Su malam Suyi, ga su malam Basiru, su malam Isa, da dai sauransu, gaskiya suna da yawa. Da sauran dukkanin mahalarta, kowa na kwamitin masallaci. Da Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya buƙatu. Ya uwa da muka saka mana da ya Allah ya tabbata mana da abubuwa da muke
Amin. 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 Amin.